أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين آمنوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara yaban Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Allah wanda yake bi ni'imatihi tatimmu salihat. Duk wani abin da yake ingantacce mai albarka na duniya da lahira, to da ni'imar Allah wannan abin yake cika. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka. Gashi kara da mu mun halarci wannan yini na rana 20 ga watan 5, wata na Jumadal Ula. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 43, kuma yanin da ya daidai da rana 24 ga watan 12, watan Disamba, a lissafi na miladiyar haihuwa Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce sashin Kiristoci suke riya cewa bana take da shekara ta 2000 da shekaru 21. Munasabobi masu albarka da alheri sun haɗo mu kusa da nesa cikin Najeriya da ƙasashe na waje, musamman ƙasashe makwabta Najeriya na yammacin Afirka. Gama wannan babban birni na Jigawa, cibiyar gudanar da jagorancin mulki na jihar Jigawa, kuma domin gasa ta Alkur'ani mai girma, wanda ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya taimake mu muke haɗuwa muna gudanarwa kowace shekara, har gashi bana muke da shekara ta 25, wato ba mu taɓa tsallakawa ba ko da sau ɗaya, duk da sharrin corona. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka, kuma nurun ala nur. Ga mu za mu buɗe wannan katafaren masallaci na Juma'a a wannan fili wanda wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna Ta mallake shi shekara da shekaru. Ya sa ka gan mu gama a tsakiya. Kuma wa ma sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Da Allah ya kawo lokacin da za a yi gininsa, to ga malamanmu sun yi ta bayani daki-daki yadda Allah ya kawo mana tunanin zabarar da wato zarata a cikinmu da muka san juna tare da su wajen aikin ɗaga addinin musulunci, inda na ce shugaban majalisar malaman jihar Gombe, Malam Hamza Adam, cikin yardar Allah da sunan maɗaukakin sarki Allah Tabaraka wa ta'ala, ya jagoranci wannan aiki mai albarka don gina wannan masallaci. Kuma ya karɓa da sunan Allah, ya taho da sunan Allah, ya duga aiki da sunan Allah, kuma Allah ya bashi mutanen Allah, muka haɗu gaba ɗaya. Yau ga mu kuma ranar buɗewa. Daidai wannan lokaci gaskiya na yi wa manyan mutane da suka ba mu haɗin kai wajen ɗaga addinin Allah, saboda abu ne wanda yake ya fito a suna na zargi mutum ya zama Ammar alheri bai yaba ba ga mutanen da suka yi. Farar ta fare dai duk abin da za mu yi sai mu duba Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, almasdarul awwal wa Thani, na mabubbuga ta bayanai na sanin makamar dokoki na shari'ar Allah, shari'ar musulunci. To, wayannan a gurare guda biyu, mu ɗauko na Alƙur'anin da farko, shikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya zaɓe shi cikin talikai gaba ɗaya, ya ba shi darajar ƙwalƙoli ta kan gaba a fagen alherin Ubangiji. Sai Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Wa Amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Wannan ni'ima da alherai da Allah ya wa manzo alaihi salatu wassalam, ya zaɓe shi cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amma game da ni'imar Ubangijinka da ya maka na zaɓinka da baka wannan matsayi don karantar da dukkan duniya, mutane da aljanu, fahaddith, ka zantar da ita, ka faɗa. To kaga duk wanda zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu al'ummar musulmi mun kama dahir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama dahir ɗin kuma ya fito mana a umarnin Allah gare mu al'ummar musulmi da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna da ƙad kana fi
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya nuna laqad kana lakum, wallahi tabbas ya kasance alheri ne na duniya da lahira, lakum, don amfanin ku ya al'ummar musulmi masu imani, fi rasulillahi, cikin rayuwar manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, kuna da uswatun hasana, kwaikwayo mai kyau.
Don mai son shiga aljanna to ya zama ya yi imani, ya zamanto ahalin sunna ta ɗauro dole. Domin ba wani musuluncin da za a yi ba a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ce yayi. Alqur'ani a nan shari'a take. Allah ya nuna a cikin rayuwar manzan Allah muna da kwaikwayo mai kyau, ji Allah. Wannan rabo ya kai rabo. Mutum ya zama duk abin da zai yi zai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da Ubangijinmu ya ce wannan shine kwaikwayo mai kyau. To fa ba kowa da kowa zai samu ba. Sai mai rabo. Allah ka samu cikin zirin masu rabo duniya da lahira. Sai ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allah kathira. Wannan rabo zai samu ne liman kana yarjullah, ga wanda shi na da ikhlasi, duk abin da kaga zai yi to yana ƙaunar Allah ne ya sada mu da alherin duniya da lahira. Wal yawmal akhir, muna ƙaunar saduwa da Allah cikin kyakkyawan hali da ɗaukakar daraja a ranar ƙarshe, ranar tashi alƙiyama. Kaga ko ba a wana banza. Duk wanda yake da wannan to sai ya tambaya me halal, me haram, ina umarnin Allah na mi kaza, sai mu iya ƙarfinmu. Mai maɗaukakin sarki Allah ya hana, sai mu guje shi karce. Saboda haka wa zakara Allah kathira, mutumin ya tuna Allah da yawa. Duk abin da za mu yi, kar mu gaban kanmu, yaya dangantakarsa da halacci ko haramci, me umarnin Allah, me Allah ya hana. Wanda duk zai haka a rayuwa to sai ya tuna Allah kenan. Sannan za mu ci mu ce bismillahi mu ci, alhamdulillahi mun ƙoshi, bismillahi mu miƙe, bismillahi mu zauna, mun gama kataniyar ne za mu kwanta, bismika rabbi wa ra'atu jambi wa bika arfa'u, in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima hafizta bihi ibadaka salihin. Da Allah ambatan Allah gu ɗaya ko gu 10 ko 20 ko 30. Wa zakara Allah kathira, mutum ya zamanto ya tuna Allah da yawa. Mun je rumfa za mu yi kasuwanci, in mu 'yan kasuwa ne, sai Allah ya haramta algus, ba zan cuci kowa ba insha Allah a rumfata. Allah ya haramta sayar da kaya da rantsa-rantse, ba zan yi rantsa-rantse don fusgar hankalin mutane zuwa ga sayan kayana ba. Ba zan kai sayar da ta Yarabawa kayan jabu ba, dan jabun ba Hausa ba ce, amma dai ta zama Hausan muje. Kuma wannan tuna Allah da yawa, kaga kwaikwayo da manzon Allah, liman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullah wal yawmal akhir. Wallahi da an gano wannan guri, magana wani ya maru wani ba za ta taso ba, dan mutum zai tuna Allah ya hana. Da ba za a samu ɓarawo ba, dan zai tuna Allah ya haramta sata. Wa zakara Allah kathira, ko wa zakara Allah kathira ba za a gano sata haram ba ce. Da ba za mu samu mai wasa da sallar asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i ba, dan Allah ya umarce mu mai sallah. Wa zakara Allah kathira ya nuna mana wajabcin sallah, aikin haji ga wanda ya sami iko, bayar da zakar dukiya ga wanda ya samu nisabi a rukunin nan mai albarka na al'ummar musulmi. Kai kafiri, kai fasiki, kai munafiki, ba ta taka ake ba. Allah in ya tashi kiran da ya ayyuhal ladina amanu yake magana.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
To kaga wannan ayar da alarama ya kawo min domin in bi salon yadda yake so in yi karatun.
To, gaskiya ne, wato, ku dubi masallacin nan, ku duba dubban mutanen nan, ku duba makaman da Allah ya ba kowa a cikin, ku duba harshe daban-daban, ku dubi matsayi na samu, wasu talakawa, wasu sarakuna, wayansu irinmu da ake sarauta, mu bi. To kaga amma duk masallacin komai ka faɗa za ka ga kowa yana saurari yana ji saboda ana ambatan Allah. Zuciyoyinmu sun nutsu, muna cikin jin daɗi. Allah ka sa daɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali ya ɗore mana har gidan aljanna firdaus da rahamarka. To jama'a, kun ga ni farko dai ina yabawa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Badaru Muhammad Badr Abubakar, Allah ya mar albarka. Wato lokaci na tafiya, sai na ganin ranar da na taho akan harkar masallaci har gidansa ya yadda ya gani. Ya ganin na masa magana cewa ina son muna da fili a nan, ka taimaka don ginin masallaci, ya yadda. Kuma gashi da kunne na kuma kunji irin taimakon da ya yi. Allah ya mara kyakkyawar sakayya. Sannan jihar Jigawa, yanzu ni yau nake cika kwana 7 a Dutse. Yawwa, don menene gida ne, jiha ce ta musulunci, gwamnan musulmi, mataimaka, sarakunan da jagorancinsu duka a gida muke. Allah sakawa gwamna da alheri, da sakawa shugaban majalisar sarakuna da 'yan majalisarsa masu alheri da albarka, Allah kai musu sakayya da alheri. Wannan bawan Allah da ya mana jawabi, Malam Ilyasu Mai Gatari, da jagorin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da yake jagoranta. To ni a iya sani na, Malam Ilyasu bawan Allah ne mai albarka. Allah ya rayar da gidanka, abokanan ayyukanka Allah ya muku albarka. Allah ya dubi zuciyarku ne ya gina mana masallacin nan. Wayansu sun fi ku faɗin gari. Har yanzu muna cikin musu addu'a Allah ya sa su kama ku wajen alheri. Kaga ba faɗin garin ne aikin ba kenan. Sai an samu taimakon Allah. Sannan kuma wato wakilin Alfurqan, Malam Muhammad Al'ashir, ɗaya daga cikin sunayen ƙannaina, Allah ya ji kansa. Ya tashi ya gaya mana daga ranar da aka zo za a fara magana, sai Allah ya sa darabansa aka tauna da shi, har yanzu ma gashi da shi. To a daɗe ana yi jama'a sai mai. To ina taya ka murna, da baka da gaskiya da sai labari. Haka ne ko baka? Ko a ganka yau tare da gaskiya, gobe tare da gaskiya, abu ne mai sauƙi. Wallahi sai liman yassara Allahu lahu. Allah ya maka albarka. Wannan tafiya ta ku ta Alfurqan, Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara muku riƙon amana. Jama'a, ƙalubale ga mutane daga sama da mil dubu kaza, Mamlakatul Arabiyyatul Saudiya, Larabawa sun waro daga cikin samun su. Wannan ya ce a je masallaci a Jigawa, Allah ka baiwa mahaifiyata lada. Wani ya ce Allah ka baiwa makwabta na musulmi da suka koma ga Allah. To kaga fahimta addini ita ta kawo haka. Mu wannan da muke ta faɗi tashe cikin taimakon Allah, ba na zo na tara ku a wani lokaci kujeru ma da za mu saya na gurin wa'azi, na ce kowa ya saya wa mahaifinsa, gyatumarsa, kaza kaza, sai ga dubban kujeru ana kawowa. Kuma Duk ran da muka zo wa'azi, sai mun yi wa mahaifanmu addu'a, sai mun yi wa malamanmu addu'a, sai mun yi wa wato jagororinmu addu'a, saboda ya dace da addinin Musulunci. Don mutumin da aka ce ya yanke daga inda ya taso, in dai gun alheri ne, to daga cikin yanki-yanki na yadda za mu fuskantar da azumi, a wato wa'azi, ya shugabannin malamai, sai Yusuf Sambo da ƙannanka, Sheikh Nasir Abdulmuhuyi da ƙannanka, Sheikh Isa Waziri Gombe da ƙannanka, wallahi duk mutumin da muka ga yana wasa da asali, to yanka malama su je su duka su mar wa'azi. In ba haka ba zai makara. Duk wanda aka ce cikin harkarsa baya ganin darajar mahaifansa, baya ganin darajar malumansa, baya ganin darajar sarakunansa, to shi kuma ya zama wa kenan? Subhanallah. Allah ka keɓo bayi. Bayan haka ya jama'ar musulmi, zamani ake sallata. Yanzu haka Allah kaɗai ya san wanda yau za su zamanto sun samu ɗaukaka a gidan aljanna. Allah ya sa da mu ciki. Don mutumin ya halarto gurin, ya saurari karatun, mun tashi da ƙarfan niyya. To duk wani gurin kuskuren mu mu gyara. Kullu ibn adama khata'un, khairul khata'ina tawwabun. Bayan haka matan Dutse da matasa maza da mata, Allah ya muku albarka. Allah ya raba ku da raye-raye da kaɗe-kaɗe. Allah ya raba ku da sharrin Shi'a, don suna sa rigunan Fulani da mutanen ƙauye suna shiga ƙauye suna basaji. Kasan Kiristoci ma suna da wata ƙungiya wai sunanta Bazata. Su suka wahal da Larabawa, su sa dogayen riguna su je Siriya, ‘yan uwansu su taso daga Rasha da Amerika, su kuma sun zuga ‘ya'yan Larabawa musulmi. Jami'o'in da aka kafa shekara 1000 su ɗauki guduma su rurrusa, wai an danne musu haƙƙi. Amma wa ya gaya musu? Baturen Rasha ne ko baturen Amerika? Abun baƙin ciki, wani mugun shugaba da aka taɓa yi tasa ta karshi a Amerika mai suna Trump, ya zo ya ga inda Allah ya wa duniya ado da musulmi muna ɗawafi, ya ce wai sai an tsayar da wannan. To ta Allah ba tasa ba. Jama'a, wa yake da talabijin da rediyo iri-iri? Da Allah, jiya ana ɗawafi a Maka ko an tsayar? To su corona an haɗi, ɗawafi ya ci gaba. Allah ka buɗe mana haramaini.
Amin.
Ya jama'ar musulmi, mataimakina na ɗaya gaya mana haɗarin mutane su watsar da 'ya'yansu wawai, a ɗauko ƙwallo a sa mutane su ta bugawa, maciya ƙarfi masu iya riƙe garma da tarakto ai noma, sai ina buga bol. Amma kuma ga ɗan bol da son shan ruwa, amma baya haƙa rijiya. Ga ɗan bol da son cin shinkafa, amma baya da gona. Ga ɗan bol da son a gina ma gida, amma fa bai iya ginin ba. Shin idan mutum ya kwana ini ya shekara yana buga bol, me za a girba na buhunhunan shinkafa da gero da dawa? Shikenan Yahudawa sun karya mutane. Ɗanka ka haifa, Yahudu ya ɓatar, kuma kana tsuguna kana dariya. Lokacin da na zo na ce corona ƙarya ce, suka ce ina wuta su faɗa, na ce to sai ku duba inda kuka ganta ku waɗa. Aka kira ni gidajen 'yan sanda, ya za ka ce ƙarya ne? Na ce dan ƙarya ce. To ya kai ka gano? Na ce ai ba wannan tambayar za ku mun ba, ku ce ba ƙarya ba ce, amma ya ne na gano?
Shine damuwar. To na gano ɗin. Ni Alƙur'ani mai girma nake karantawa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nake karantawa, sanan na gano. Sai ce to gobe ka dawo. Nace ma Nasiru, sakataren watsa labarai, ku je ku ce ga ku madadina. Da suka je wani babban ɗan sanda ce to ka sani ba shi kadai ne ya faɗa cewa corona karya ne ba, amma shi yana da mabiya ne. Ya ce Obasanjo ma ya ce koronan karya ne. Ya ce amma shi masu sauraron maganarsa ba yawa, shi kuma ya yi wa'azi mutane miliyan 60 suna saurare. In ji shi. An yi haka Malam Nasiru? Ka gaya mashi ya yi haƙuri, za a dan samu kuɗi ne a raba. An yi haka? Fa'arun, thumma arun, thumma arun, shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. An da ya tabka abin faɗa. A ce mutum ido da ido ya zaɓi shiga wuta don a bashi abinci ya ci. Waccan asara ta munana. Wallahi, wanda ya ce a zo a buɗe masallaci, to an buɗe mana ƙofar aljanna. Don wani ya ce a rufe fa, shi ma ya kai ƙofar da ya buɗe. To sai ku faɗa. To Allah ya mana tsari.
Amin.
Wa'azi nake yi, malaman nan namu da suka yi wa'azin nan, wallahi ni dai na ƙaru. Nawan ma da ikon Allah za mu ƙaru. Haka ne ko ba ka ba? To idan muka yi wa'azi mun yi abin da yake duk duniya ba kamansa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
To Allah ya saka wa mai girma gwamnan jihar Jigawa da alheri, Allah ya saka wa mai martaba wato jagoran majalisar sarakunan Jigawa da su da 'yan majalisunsu da alheri. Allah, wayannan manyan mutane ina roƙonku ku ɗaure gindi a yi wa'azi birni da ƙauye. Ba abin da zai gyara mutane kamar wa'azi. Wallahi an gaya maka, kafin a fara tunanin za a kai wa Zamfara hari, arnan duniya sun fara cewa a tashi Jos. Kan a ce za a kai hari a masallacin sarkin Kano, sun fara kawo mana hari a Jos. Haka ne? Allah mai hana kun yaran gaskiya. Wato, a kashe ko Gwaram na manta. Na fara ce, ya jama'ar musulmi banda tsoro. Lokacin da na faɗa sai na tsaya na ta kuka. So da ni Allah ya sa na hango damuwa da wato mu al'ummar musulmi muke fuskanta. Ga yawa, ga dukiya, ga Alƙur'ani a hannunmu, ga kyakkyawan tarihi. Wai kuna jin su Shehu Usman bin Fodiyo da abokanan aikinsa, ƙaninsa Sheikh Abdullahi Gwandu da ɗansa sarkin musulmi wato Muhammadu Bello, sanda suka zo suka yi tajaddidin musulunci suka kafa daular nan a lokacin ba Amerika, ba Ingila a duniya, ba Faransa, sun iya hana su kafa daula. To waya aka yi mu, kafiri zai zo ya ɗauko kuɗi. Ashe shi Awolowo ana ganin wautarsa, yana ce mutanen yanki kaza Idan ka watsa musu kuɗi za su yi warwaso, ka musu kamun 'ya'yan tsiyaki, in ji shi. Amma ya makara, da ya zo kamawa sai ya zama nasa aka kama, amma da ya gaya mana. To hattara, wai shi kuɗin nan me za a yi da shi? Ina tambaya. Ba dama dan ka noma gero ko dawa buhu dubu dubu, ba za a tuƙa maka buhun shinkafa ka karya gwiwa ka yi bismillah ka cinye ka tashi ba. Sai dai su wane da wani, kuma za a samu masu ko to haɗama ta mece ce. Kuma aljanna, Allah ka shigar da mu da rahamarka. Wato idan Allah ya shigar da mu aljanna da rahamarsa, ba mutuwa, ba tsufa, ba zulumi, ba zama da abokin gaba, kuma ba dama wannan rayuwa ta duniya a ce ta ɗore. Wallahi tallahi, wata rana yanzu ɗaya babu a cikin. To wani ya ce wai ayya yaumaini min al-mauti afir, yawma la qaddara aw yawma qadir. Yawma la qaddara la arhabuhu, wa min al-maqduri la yunjil hadar. Wai a kwanakin nan guda biyu wanda nake da su, wanne ne nake tsoro game da mutuwa? Yawma la qaddara, ranar da Allah bai rubuta kaddara ran nan zan cika ba, ita zan ji tsoro, ai ba zan mutu ran nan ba. Ko mutum zai mutu ranar da Allah bai kaddara ba? To ba zan ji tsoron wannan ba. Aw yawma qadir, ko kuma ranar da aka kaddara zan ji tsoronta, ina da dabara da zan kare kaina. Yawma la qaddara la arhabu, ranar da ba a kaddara zan mutu ba, ni ba na tsoron wannan. Wa min al maqduri la yunjil hadar, wanda kuma na an yi, wallahi tsoro ba zai sa mutum ya fasa mutuwa ranar mutuwarsa ba. Saboda haka tsorace-tsoracen nan da ya samu al'ummar musulmi, rabbi sallim sallim. Allah ka ƙara ƙarfafa mu da karatun Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai yanzu idan aka tashi daga gurin aka ce to duk wanda ya zo masallaci Allah ya mana gafara. To kaga wanda da bai zo ban dai ba larura, kaga sai ci hannunsa. To mu ai mun yi sa'a. To su ma Allah ya sa su yi sa'ar a na gaba kasu makara. Allah ka ɗora ma kan daidai. Wannan masallaci Allah ya sa masa albarka. Gaban malamai mataimakina na ɗaya ya yi mana maganar raya masallaci fa ba ginin ba ne kawai. Komai girman ginin masallaci in ba a sallah a ciki, ina masallacin? Allah ya kira masallaci wato mu taho domin mu zo mu yi sallah, amma ai muna kiran masallaci Baitullahi tashrifan lil masjid. Sai Yusuf Samba ya ce mutanen gidan Allah. To ba wai kar ka ce to gidansa zaka je ka kwankwasa ƙofa a buɗe. A'a, mutanen ne da suka bi doka Allah aka ce mutanen gidan Allah. Tashrifan lahum yana daga cikin bayanai na mutashabihu. Yawa ba za ka ce mutanen gidan Allah a je a kwankwasa gidan Allah a gani ba. A'a, wanda suka bi abin da Allah ya ce ne, suka nesanci abin da Allah ya hana, kuma Allah baya barin nasa. Allah raya mu muna musulmi masu imani. Ranar mutuwa Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani. Muna ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu.
Amin.
Ka shigar da mu gidan aljanna ka tafi da su da rahamarka. Mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.